Zargi na kai tsaye akan wannan bom ɗin da yake tashi a Maiduguri yana tafiya ne kan gwamnatin jihar Borno. Zargi na kai tsaye yana tafiya kan gwamnati ne. Dalilin da yasa na ce zargi na kai tsaye yana tafiya kan gwamnati ne, jama'a, ku tsaya ku ji sakacin da gwamnatin jihar Borno ta yi har wannan abun yake faruwa. 'Yan Boko Haram, kowa ya san majoritinsu daga cikin ƙwaryar Maiduguri suke, wanda aka yi nasara da haɗin gwiwan sojoji, da haɗin gwiwan 'yan sanda, da haɗin gwiwan civilian JTF, da haɗin gwiwan 'yan banga, da haɗin gwiwan 'yan hunters, aka yi nasarar koran waɗannan mutanen suka koma cikin daji da haɗin gwiwan al'ummar gari ma gaba ɗaya. Bayan sun koma cikin daji, wanda kowa ya sani sun koma cikin dajin nan dan an fi ƙarfin su ne, sun koma cikin yajin nan dan ana yaƙar su ne. Suka gane babu abun bautawa da gaskiya sai Allah. Suka ga kashe su ake, sun kasa samun damar da suke so su yi abin da suke so. Suka fara janyo jiki suna dawa, suna cewa wai sun tuba. Mutumin da ya kashe maka uwa, ya kashe maka uba, ya kashe maka ɗa, ya kashe maka kaka, ya yi ƙoƙarin tarwatsa farin cikin garin da kake, ya kashe kowa, bai samu dama ba, ko Allah ya ɗora ku akan shi, kun tura shi daji, ya ga babu mafita a can, ya ce ya tuba. Wai da ya dawo cikin gari, gwamnati ta ɗauke shi wai ya zama shine repentance, wai an ba shi bindiga yana yawo a gari. Lungun da bai samun damar ya shiga da, yanzu gwamnati ce ta ba shi dama ya shiga duk lungun da ya ga dama. Kuma ku ce za ku zauna lafiya? Mutanen da wasu cikinsu, ban ce duka ba, cikin 'yan Boko Haram akwai wa'anda da gaske taubatan da su suka yi, sun gane kuskuren su ne, suka ce sun tuba suka dawo. Akwai wa'anda wuta suka gani, an fi ƙarfin su ne, suna buƙatar kuma su yi rayuwa da mata, suna buƙatar su yi rayuwa da mutane, suna buƙatar su ci abinci mai kyau, suka ce bari su munafurci duniya su ce wa mutane sun tuba. Sun dawo cikin gari, an gina camp, an ajiye su, wanda na rantse da Allah da ya halicci annabi, na je Maiduguri na gani da idona gatan da ake ma repentance yan Boko Haram da suka tuba. Yan cikin garin Maiduguri ba su da wannan gatan. Iskancin da dan Boko Haram din da ya tuba zai yi ya ci lafiya a ƙwaryar Maiduguri, kai dan gari ba kai saka yi ba. Sannan wai sojoji ne a gwamnati ta ƙara ɗaukan bindiga ta basu, suna yawo a cikin gari. Ni fa abin da na sani shine, ko sojan Najeriya, in dai ba a filin daga ake ba, karɓan bindigar shi ake ajiye a bariki. Amma ba yaƙi ake a cikin Maiduguri ba, komai ba, kaga ɗan Boko Haram wai ya tuba an bashi bindiga yana yawo cikin al'umma, lungun da da bai sani ba, yanzu an bashi dama ya shiga ya sani. Kuma ku ce ba za su haɗa baki da na cikin daji su zo su dinga saka muku bam ba. In za a daina raina muku wayo, a daina raina muku. Ba yadda za a yi ka kashe mun uwa, ka kashe mun uba, rana ɗaya ka ce ka tuba, a baka dama ka zo in kwanta a gida, a ce wai kai kake gadi na. Kar a raina muku wayo. Idan za ku tashi, ku tashi. Wa'annan yan Boko Haram ɗin da suka ce sun tuba suke yawo a cikin ku, su ne matsalar ku. Muna gaya muku, su ne matsalar ku. Sai yasa zargin mu ke tafiya kai tsaye zuwa kan gwamnati. In za a kawar da su, a kawar da su. Da su suka kawo muku zaman lafiya, don uwarsu da kuka kore su suka koma daji, da yanzu a ba su dama su dawo cikin ku suna rayuwa, a ce su za su samu muku da zaman lafiya? In za ku waye, ku waye. Wannan shine.
To, assalamu alaikum. Muna jajantawa al'ummar jihar Maiduguri bisa ibtila'i da ya faru da su a jiya 16 ga wata na fashewar bam, inda ya sanadiyar mutuwar wasu mutane da dama wanda ba a faɗi adadinsu ba. Jama'ar Maiduguri, Allah Ubangiji ya ba ku haƙuri, Allah kuma Ubangiji ya kawo muku ƙarshen wannan masifa da take faruwa. Gwamnatin Najeriya, gwamnatin Najeriya, ki taimaka al'ummar Maiduguri. Wai yanzu jihar Maiduguri ba wani lokaci da za ta samu na da za ta zauna lafiya? Tun fa muna yara, ni dai tun ban da wayo ake fama da rashin tsaro a jihar Maiduguri. Har ila yau Maiduguri ta kasa samun zaman lafiya. Saboda girman Allah, wannan wace irin masifa ce? Ha ba dan girman Allah, a tausaya musu mana. Shekara wajen 18 zuwa 17 ake fama da wannan rashin tsaron a jihar Maiduguri, sai ka ce su ba 'yan Najeriya ba ne? Gwamnatin Najeriya da kuma gwamnan jihar Maiduguri, muna kira a gare ka da ka ɗauki mataki cikin gaggawa wannan abubuwan da suke faruwa. Don girman Allah, don girman Allah, gwamnati ki taimaka al'ummar Maiduguri. Borno State suna fama da rashin tsaro. Ba zan manta ba, shekara 10 ne ko shekara 8 da suka wuce, akwai lokacin da wallahi idan ka taho a nan jihar Kano, 'yan Maiduguri sun cika saboda rashin tsaro, sun baro garuruwansu, sun baro 'yan uwansu da komai nasu, sun dawo Kano. Aka zo lokaci yayi aka ce gashi nan yanzu za su samu su koma garuruwansu, suka samu suka koma. Yanzu ba za a bar su su zauna lafiya ba, su yi recovering din irin masifar da suka bari a baya, shekarun baya da suka wuce zuwa shekara 3, 4. Sai nema ake a kakaba musu, a ƙara dawo musu da wannan masifar da suka taɓa gani. Wannan wace irin masifa ce? Gwamnatin Najeriya, dan girman Allah, ki duba, ki duba jihar Maiduguri, a duba jihar Maiduguri, a duba jihar Maiduguri, dan girman Allah, gwamnatin Najeriya. Haba, haba, mutanen Maiduguri, ku yi haƙuri, ku kai wa Allah kukanku, Allah yana tare da ku.
Amma dai wannan abun abin takaici ne, kuma ba ma jin daɗi. Sannan mun yi Allah wadarai da tir da wannan abubuwan da suke faruwa. Allah.
Lamba ɗaya, ya tafi UK, Yarima Charles ya gayyace shi da shi da matarsa da tawaga. Lamba biyu, ya tafi Anambra taron gwamna, ko karɓarsa zuwa APC ne ko kuma dai yayi ne shi ma. A daidai lokacin da jiya jiyan nan aka farmaki jihar Borno da bama-bamai na ƙunar baƙin wake, da dama suka jikata, da dama suka gama gidan gaskiya. Ba a ga waɗannan mutane biyun sun tafi domin jajantawa, domin tabbatar da an kamo waɗanda suka yi wannan farmaki ba. Idan har yanzu tunaninka ya baka cewa mu ne za mu nemi makamai mu shiga cikin dazuka mu karar da waɗancan dabbobin ba, wai kana jiran sai waɗannan shugabannin sun ba da umarni ga jami'an tsaro, sun ba su kayan aiki tukuna za a kawo ƙarshen matsalar tsaro, to har yanzu kai a cikin dabbobin ma baƙi ne na cikin daji.